Qiyamul laili kamar wani turke ne mabayin Allah akan bin Allah. Duk wanda ya tsaya akan qiyamul laili, duk wanda ya kafu akan qiyamul laili, yana da wahala ya koma baya wajen riko da addini. Kuma duk abin da zai zo da sunan addini, wanda yake qiyamul laili zai ɗauki abun tak ba tare da ya ga nauyin abin ba. Amma in mutum zai iya sake sallan dare, to duk yadda kake ganin ya riƙe addini zai iya lalacewa. Ƙiyamun laili, man sagir, kamar wani turke ne. Idan har kama kanka tarbiyya, ka nemi taimakon Allah akan sallan dare, to insha Allahu al'amarin bin Allah kullum gaba gaba zaka dinga yi. Amma in ka sake ƙiyamun laili, to komai ma da ka iya sakewa. Wata ran sai kaga watan ka guda baka karanta Alƙur'ani. Ƙiyamun laili, kamar yadda muka ambata, shimfiɗa ce da kowane bawan Allah yake neman ya dace da ita. Mu yi ƙoƙari wajen tarbiyyar kanmu akan sallan dare. Alkairai mafi yawa na duniya da lahira suna cin ƙiyamun laili. Alkairai mafi yawa na duniya da lahira suna cikin ƙiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin hadisin Abu Umamat al-Bahili, al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisin, Malam Albani ya hassana shi cikin Irwa'ul Ghalil. Annabi ya ce: "Alaikum bi qiyamil layl." Annabi ya ce: "Na hore ku da sallar dare." Karka yadda, karka yadda. Wallahi in dai kwanciya ne, yana nan yana jiranka. Karka yadda, malama, karka yadda, karka yadda. In dai bacci ne, yana nan za ka zo ka yi baccin da ko an tashe kama ba da ka tashi. In bacci ne, yana jiranka. Karka yadda ka bata lokaci. Ubangiji ne ya umarce ka, annabinka ya hore ka da shi. Karka yadda. Annabi ya ce: "Alaikum bi qiyamil layl." Annabi ya ce na.